Haba dan Allah mai gida, tun ɗazu nake maka magana akan abu kalilan amma ya gagare ka. Ba wai fa baka da shi bane. Ya kamata a ce ka dinga kwaikwayon makocin mu, wallahi ka ga abin da yake man matar shi.
Allah matsa min ɗan kalli Baby, sabon series ɗin Adam A Zango. Kin san duk Kannywood ba wanda ya kai shi iya fim.
Duk wani abu mai muhimmanci ana maka magana ba ka san shi. Abin da mutum ya fi ƙarfi kuma sai ya zauna yana gagare ni.
Ai, in sare ki ba. Bannan. Ana Allah ya taimake ki kina da abu nan ba, ba hina abu nan ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ga mota nan. Yar hulanin asali. Ɗin ɗirin ɗin ɗirin ɗin. Sirbajiyan asali. Yar hulanin asali. Zana mana. Kai kai kai. Za ki ji daɗin zaman gidan nan, saki jikinki.
Ina wuni?
Wace ce wannan kuma?
Tana gaishe ki, ki ansa mu.
Ba wannan bane damuwa ta, wace ce ita?
Ahun, abuwan, na manta ne yayi, ashe ban yi taro ba, dole ba za ki ji labari ba. Da yake ban so ne a je a taya maɗiɗi da ni a cikin gari a ce wai na biye wa matana abin da ban yi niyya ba, ina biye ra'ayin saboda na ga wani yayi. Wallahi to shine dai ban yi taro ba. Ai matana ne, jiya aka ɗora mana aure.
Ina cikin gidan nan? Da ni da kai ba san za ka yi aure ba, sai suka zo ka da wata ka ce mu kai aure?
Ji wani magana ba. Baki da labarin abin da makwabcin mu yayi ne?
Makwabcin me ya faru?
Baki da labarin ya ƙara aure?
Da ya ƙara aure sai me?
Ka ji ma, ka ji ma. Yanzu mutane suna tuka da warwara fa. Irin wannan wani irin dala kwan gaba kwan baya ne. Eh? Wannan bayar Allah ba ta son abun nan, ta ce ita tana so na amma ba ta so ta shigo gidana saboda matata tana da masifa. Jarariya, masifafiya, ballagazazziya. Na ce a'a. Ita da kanta ma ta ce duk abin da makwabci na yi ma matar shi ni ma in yi mata. To yanzu makwabcinmu ya ƙara wa matar shi kishiya, kuma na isa in ce ba zan yi ba?
Duk abin alkhairin da ya yi ba kai ko kai shi ba, sai yanzu nan da ya kishiya sannan zaka zo ka yi min kishiya ko?
Kai, inna dai na kalkausar dan Allah, wannan wani irin zalunci ne. Gudu kwana nawa ne muka yi wannan maganar da ke tun daga ranar ya yi wa matar shi wani abu ne, sai kishiyan wanda ya karo mata, kuma in ban fara maki ce ban yi ba. Duk wannan abu alherin da ne yanzu cikin gari ya ce na zama mijinta ce kawai dan ta ce in yi abu na yi, kuma yanzu ta zo tana complain da ni.
Ya haƙuri mana, baby.
To.
Ai ba kai bane da kuka, ni ne da kuka. Ke tashi ku bar gidan nan.
Kasongo yeye.
Ah, sannu da dawowa mai gida.
Yawwa.
Ya aikin?
Lafiya lau ne. Yawwa, sannu. Albishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Farisal.
Na sai miki mota.
Alhamdulillah. Na gode.
Ga mota ne. Kin ga har makullin ya miki kyau?
Kamar yaya? Mota ba ji kana cewa ka sai mata.
Ha, eh mana, to mene?
Mota?
Ba anti, me na tada jijiyoyin wuyanki dan ya sayi min mota?
Dalla jo jiki ba da ke nake ba, ki bari in gan magana da mijina. Ina cikin gidan nan ni baka sai mun mota ba, shekara da shekaru muna tare, sai yanzu ka sai mun wannan mota?
Ha, to laifin waye?
Laifin ka mana.
A'a, wannan wani irin duk wai ke kika ja mun fa wannan su kashe kashen nan da su albazarancin nan fa. Auri wancan, sai wancan, kwaso can.
To yanzu kuma me ya faru?
Ke ce kika ce wai duk abin da makoci na yayi wa matan shi sai na yi miki kema. To shi ne ai.
To yanzu shi mai makoci yayi abu kaɗan ka riga maganar makoci.
Ha, to kin ce sai na miki, shi ma ya sai ma amaryan shi mota ne. Shi ne ni ma na sai matawa.
Na rantse da Allah baka isa ba. Ai cewa ne kai mun ba na ce kai mun wata bane. Me yasa dan sai mata ni baka sai mun ba? Ni sai ka sai mutum da ni ne magana akan kaina.
To ai shi ma ba uwar gidan ya saya ma ba amaryar shi ya saya ma, me yasa kike mu haka ne?
Ba baby, kwantar da hankalinka mana.
To.
To wallahi akwai tashin hankali.
Kya da ke fasa remote din.
Na fasa din, na fasa din. Na rantse da Allah sai ka sai mun moto a cikin gidan nan, baka isa ba.
Yayi yana da tsada fa.
Kaga ga wani maganar moto, Allah sai ka sai mun moto.
Kina mun alwazaranci da dukiya kice kuma in na sai miki. Kai, ni ban son tashin hankali, kawai ku raba kawai.
Mu raba?
Eh mana.
Mu raba mota sai ka ci wani dankali?
Baby, tafiya za ka yi, jira ni mana.
A i a haka?
Ina za ki je? Kan bala'i.
Kasongo yeye.
Kin fito za ki tafi?
Ai yanzu nan zan yi sauri in je in dawo kafin ya shigo gida. Tun da safe na ce me zan je anguwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawa Amira, ɗan ture ƙofa. Wannan ita ce uwar gidana? Wannan ita ce amaryan da na gaya miki. Ko kwana 3 ma bata yi ba fa a gidan.
Allah sarki, ina wunin ku?
Wace ce wannan?
Yana gaishe ki fa.
Ni dai wace ce wannan kawai gaya mun.
Amira kenan, matana ne.
Kamar yaya? Yanzu dai na ga ai makwacin namu bai ƙara yin aure ba ko?
Oh. Guy, ba makwabcinmu na arewa fa, na kudun nan ne dai. Mala Yakubu. Alai.
Na lillahi. Wannan wani irin masifa ne eh? Yaushe shi kai wannan gashin ka ji ka ƙara ɗaukar wannan irin masifa ne, me haka?
Duk ke kika ja mu wayannan abubuwan fa. Yanzu a cikin gari ana ta yama didi da ni wai na zama mai aure aure. Sai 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 wancan sai wancan ba kan gado.
Subhanallahi, bai kamata a matsayinki na mata aure kina ɗaga murya ana ji a waje ba, haramun ne.
Ya mata, ya mata. Amira kenan. Yar gidan Malliman ya aura shine ni na bibiya na je na auro kanwata. Ni yanzu kin sa ina ta bibiyan rayuwar makwabtanmu saboda in ga ko sun yi wani abun abu na in miki.
Allah ina
Yanzu duk kin ja mun ana ganin kawai kamar irin auren ɗanɗane nake cikin gari, kowa yana ce in aura in aura, in saya in saya.
Tsaya, wannan dai maganan dai ni ne na ɗauko ko? Na ce duk abin da makwacinmu ya kai mu ko? To dan Allah dan annabi kai haƙuri, na janye.
Mami, suna manzon Allah.
Ai an riga da an ɗaura, kun ga yana fa da halin da zai ƙaro wata ma bayani, haka nan za ku yi haƙuri ai.
Ya mata!
Au, ke kuma da haka kika zo?
Kwantar da hankalinki, ni aka mawa ba ke ba.
Sweetheart, ina ne ɗakin nawa?
Mun je daidai nan.
Na rantsa da Allah ba cikin gidan nan ba, Allah ba za ki shiga cikin.
A gidan nawa?
Zo ki tare na, zo ki tare na.
Wannan gidan kin taho da shi daga gidan ku ne.
Tare mun nan, tare mun nan. Kin ga
Kike in kika zo nan gurin yana zaba miki mari.
Ko me za ka yi kai eh eh. Ko me za ka yi?
Wa za ka ba mu tsoro? Ba wanda zai ji tsoro a nan gurin.
Ku shigo mana, ku shiga abinku. Feel at home. Eh, kar ku ki saki jikin ki mana, me haka? Shiga ciki. Yawwa, yau tsaya a nan. Ke da gidanku.
Menene ka jera su kama ana assembly?
Eh?
Menene ka jero mana mata sai ka ci ana assembly?
To, wa ya ja mun? Ba duk ke kika ja mun ba.
Me ya faru?
Eh mana, ba ke kika ce ba duk abun da makwabcina ya yi ma matan shi, ke ma sai na miki. Yanzu kin ja mun sai na yi miki kisha saboda ga ɗayan makwabcina na kudu ya yi ma matan shi kisha. Na arewa, na gabas, na yamma, na sama, na ƙasa, na tsakiya, na nan, na nan, na nan, na nan. Kawai ana ta yawo ɗiɗi da ni a cikin gari wai na zama mai aure aure. Jiha, ba ma aure saki ba fa, aure aure. Hitila mata nake yi, duk kin karya mun tattalin arziki na.
Wai me kake so ka yi da mu ne a cikin gidan nan?
Soyayya.
Ka ji ka kwaso mata ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, har guda biyar. Ina ma laifin ka ɗauko guda ɗayan ka cika.
Ni ma ba san raina ba, ku kama ita za ku gaya mun wannan magana wallahi tallahi. Laifinta ne.
Kin gani, wallahi na ma ɗauka almajirai ne.
A dawa ke kan gidan ku ya almajirai kika saba gani ai, ki saba ganin beautiful human being irin wannan ba. Kin ga wayanda suka fi ki kiran Coca-Cola.
Ai idan bai muku haka ba, ba zai taɓa nuna muku cewa ya dawo shan sholin shi ba.
Ni za ki ja mun, za ki ja mun, za ki mun sharri saboda kin ja mun abu.
To ba gashi nan ba, mata biyar ga uku a cikin gida? Har hakan buguwa ne wannan.
Nuna musu ɗakin.
A tsaya mu tafi, ai bin ki zani.
Ina za ku? Lala ku tsaya a raba kwana mana. Lala ku tsaya a raba kwana dan Allah. Haba.